Assalamu alaikum masu kallo da sauraro, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu yau zamu fara ne da wani al'amari da ke shirin faruwa tsakanin Amurka da Iran. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden gaba yake da sauka da kan karagar mulki. An zaka akwai rahoton da dama da suka bayyana cewa shugaban na kan tattauna game da kai ma'aikatan nukiliyar Iran hari. Al'amarin da ya buɗe babin muhara tare da samar da tambayar me zai faru bayan haka. To kafin dai ku cikakken labarin, ga wasu kanun labaran. An bai hambarren shugaban ƙasar Syria Bashar al-Assad guba a birnin Moscow na ƙasar Rasha. Zalika za ku cewa ƙasar China wato Sin na fama da wata sabuwar cuta ta ɓulla mai kama da corona da ake kira da HMPV. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Kwanaki 14 ƙasar suka rage wa Joe Biden akan karagar shugabancin Amurka. Bisa ka'ida da irin wannan lokaci shugabanni sukan yi sanya ayyukansu tare da share hanya wa magadansu, sai dai shi Joe Biden ba kamar sauran bane. Ya zaɓi zuwa farko a kanin labaran gidajen jaridun duniya. A yanzu haka rahotanni sun bayyana cewa yana kan tattauna game da kai hari kan ma'aikatan nukiliyar Iran. Labarin da ya samo asali ne bayan wani zama na musamman da Joe Biden ya yi da mai ba shawara kan harkokin tsaro Jake Sullivan. An ce zaman ya gudana ne 'yan makonnin da suka gabata. Sullivan shi ya gabatar da wannan buƙata ta kai hari ga Biden. Biden ya mayar da martani da yanke shawara kan kin ɗaukar matakin soji, kuma tun daga wannan lokaci bai sauya ra'ayinsa ba. Sai dai matakin na Biden bai gamsar da ɗan koransa ba. Da dama daga cikin jami'an ba sa ƙaunar Iran ko na misƙalar zarratin, a ciki har da wannan Jake Sullivan ɗin. Suna ji a ransu cewa wannan shine lokacin da ya dace su kai wa Iran ɗin hari. Makaman kare sun samaniya su yayi sanyi, an ragargaji ƙungiyoyin ƙawancen su, don haka gwamnatin ƙasar ta yi rauni, ba za ta iya mai da martani bayan wannan hari. Amma me yasa Biden ke ɓata lokaci? Na farko dai, idan Biden ya sake ya kai wannan hari, kamar ya sake kunna wata wutar ne ga Donald Trump. Na biyu, bai gamsu da shirin ba. A nan bara mu waiwaya shekarar 2020. A lokacin da Biden ya alƙawarin cewa ba zai taɓa bari Iran ta kera makamin nukiliya ba, yana da zaɓuka biyu na tabbatar da hakan. Na farko, farfaɗo da yarjejeniyarsu ta makamin nukiliya. Na biyu, tarwatsa ma'aikatan nasu. Ya alƙawarin cewa zai farfaɗo da yarjejeniya, amma ya gaza. Idan kuma har yana son ɗaukar zaɓi na biyu, yana da kyau ya tabbatar da shaidun cewa Iran ɗin na kan ƙera makamin nukiliya, kada su maimaita kuskuren da suka yi Afghanistan da Iraki. Iran da ta fito fili ta ta wannan ikirari. Gwamnatin ƙasar ta ce ita ba ta da buri na mallakar makamin ƙare dangi. Sai dai har yanzu jami'an gwamnatin Amurka sun damu matuƙa. A watan da gabata Jake Sullivan ya bayyana cewa idan Iran ɗin ta sauya dokokinta na mallakar makamin nukiliyan fa, ma'ana idan ta sauya ra'ayi fa, kusa ruwan nan.
What about Iran's nuclear
Ya batun aikin kera makamin nukiliyar Iran? Kuma nan za ka iya duba bayanan Iran ɗin a fili waɗanda suka sauya a tsakanin 'yan watannin da suka gabata. Sun sa naushi iya naushi, wanda ya samar da tambayar shin ya kamata mu sauya dokokinmu a wannan matakin? Yana samar da zaɓuka a gare su, wanda hakan ke da haɗari, kuma abu ne da ya kamata mu sa ido sosai a kai.
Extremely vigilant about it.
Daka Amurka ta damu da duk wani motsi na Iran a yanzu haka. Rahotanni sun bayyana cewa a shekarar ta gabata jami'an gwamnatin Iran ɗin sun gudanar da wasu bincike-bincike da nazari na zargi da duk ke da alaka da kera makamin na nukiliya. Al'amarin da yasa a Washington ta tura keɓaɓɓen gargaɗi zuwa ga Tehran. Sai dai kuma damuwar da Amurkan ke yi ba sabon abu ne, ba yau ta saba ba. Abin da ya sauya a nan shine take-taken Iran ɗin. Galabaita da ƙungiyoyin kwancin Iran a yankin sun bata cikin wani irin hali, halin da ka iya sa su buga sauran cacarsu akan makamin na ƙare dangi. Wannan shine abin da Amurka ta damu da shi. Rubutaccen tarihin mulkin Joe Biden ba zai taɓa shiga kundi ba sai da labarin cewa ƙarƙashin mulkin sa ne Iran ta ƙara kusanci da mallakar makamin ƙare dangi. A shekarar 2020 Iran ta ƙara yawan ajiyayyen sinadarin uranium ɗinta zuwa kaso 60, yanzu kuma ya ƙaru zuwa kaso 90 cikin 100, wanda hakan ya iya ba su damar ƙera makamin nukiliya a duk lokacin da suke so. Rahotanni da dama sun bayyana cewa Iran na da isasshen uranium ɗin za ta yi ƙera bom ɗin nukiliya har guda huɗu a lokaci guda. Kuma hakan zai ɗauke su shekara guda ne kacal. A ganin mu shekara guda yau, amma a fannin kera makamin nukiliya wannan kamar sati guda ne. Wannan al'amari yana ɗaya ga cikin gaza Biden a fannin dokokinsa na ƙasashen ƙetare, wato foreign policy. Yanzu tambaya anan ita ce, ta ne Trump zai ji da al'amarin? A tuno Trump ta farko dai matsayawa Iran lamba ya iya matsaya, kuma yanzu din alamu sun nuna cewa zai dasa ne daga inda ya tsaya. Kila ma shi ya kai ga kai harin, tunda Iran ta galabaita a yanzu haka. Hatta gwamnatin ƙasar ta san da wannan. Ku duba abin da ministan harkokin wajen ƙasar na Iran ya ce kafin mu shiga wannan sabon shekara, cewa ya shekarar 2025 za ta kasance mai muhimmanci ga Iran akan batun makamin nukiliyar ta. Wannan kamar gargaɗi ne suke yi wa Trump din cewa kada ya sake ya matse musu lamba, in baka ba za su kira makamin nukiliya. Kun san Trump kuma da taurin kai, shi wannan ba ma abin damuwarsa bane. Hasali ma ya daidai da abin da yake so ya faru. A wancan karin shi ya bada umarnin kashe babban sojan ƙasar Iran din Qasim Soleimani, soja mafi muhimmanci ga gwamnatin Iran. Da haka wannan karo kamar suna gaya masa cewa ya shirya kawo musu hari ne. Da haka za mu sa ran ganin abubuwa sun ƙara zafi daga nan. Hakika shekarar 2025 ta kasance babbar shekarar kallon asalin caskale caskalen na zahiri. Duk a lokaci guda babbar shekara ga Iran ta hanyar da iya lokaci ne kawai zai iya nuna mana. Ba da jima nan bane Bashar al-Assad ya rasa ƙasarsa, kwanan nan kuma aka ce ya kusa rasa ran nasa ma baki ɗaya.
Rahotanni sun bayyana cewa an ba shi guba, al'amarin da aka ce ya faru a ran Lahadin makon da ya gabata. Sai dai babu sahihin bayani dangane da al'amarin daga hukumomin ƙasar Rasha. Ga dai yadda aka ce al'amarin ya faru. Da fari dai Al-Assad ya fara jin zazzaɓi, hakan yasa aka kira masa likita. Kafin likitan ya zo sai ya fara tari yana shaƙewa. Likitan ya duba shi ne a gidansa da ke zaune a birnin Moscow. Zuwa Litinin ya ji sauƙi, washe gari kuma sakamakon binciken lafiyar da aka yi a kansa ya nuna cewa akwai guba a ƙwayoyin halittarsa. Wannan iya abin da muka sani kenan. Babu tabbaci game da wanda ya bashi gubar, taya gubar ta shiga jikinsa, shin sha ya abin sha, ci ya abinci ko kuma shaƙayi. Allah kaɗai masani. Hakika wannan al'amari ya kasance babba. Ta ne wani ya iya shiga har cikin gidansa na ƙasar Rasha ya bashi guba? Tunda dai babu cikakken bayanai game da yadda al'amarin ya faru, bari mu duba iya abin da muka sani. A farkon watan da ya gabata ne Al-Assad ya gudu zuwa ƙasar Rasha bayan da ƙungiyar 'yan bindigar ƙasar Syria na gab da ƙwace babban birnin ƙasar Damascus. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya jima yana goyon bayan Al-Assad tun daga farkon yaƙin basasa, hakan yasa ya amince ya bashi mafaka. Tun daga lokacin da Al-Assad ya shiga Moscow ba a sake jin ɗuriyarsa ba, amma an ji raɗe-raɗin cewa matarsa ta buƙaci ya sake ta. Sunanta Asma al-Assad. Ta gaya masa cewa ita a ƙasar Birtaniya take son rayuwa, inda aka haife ta kenan. Sai dai akwai ta matsala guda. Birtaniya ta ƙi ba al-Assad da iyalansa mafaka. Hakan yasa matar ke son katse duk wata alaƙa da ke tsakanin shi da shi domin ta koma gida. Amma dai Rasha ta ƙaryata wannan rahoto. Don haka za mu jira mu ji daga bakin fadar Kremlin game da cikakken bayani akan yadda al-Assad ya ci wannan guba. Sai dai akwai wata tambaya da mutane ke yi, waye ke son kashe al-Assad? Hakika mutane da dama, yana da maƙiya a cikin gida, a yamma da kuma ƙasashen Larabawa. Ƙungiyoyin 'yan bindigar Siriya na da kowane irin dalili na farauta al-Assad. Ya yi amfani da makami mai guba a kansu, ya musu ruwan bama-bamai, ya kulle 'yan adawa a gidajen yari. Da haka za su ɗauki ransa domin kasancewarsa a raye babbar barazana ce a gare su. Tun dai suka kama wasu masu mawa al-Assad ɗin biyayya kimanin 300. Shirin a nan shine hukunta su, ba wai kashewa ba. Amma shin suna da ƙarfin da za su iya baiwa al-Assad guba a cikin Moscow? A yanzu dai ba su da shi. A sama haka suna da abubuwa da dama a gabansu. Suna ƙoƙarin daidaita ƙasar, sannan suna fuskantar hare-hare ta sama daga Isra'ila. Suna buƙatar lokaci da kwanciyar hankali kafin su iya ƙoƙarin kashe al-Assad a Rasha. Kazalika tambayar bata tsaya akan waye ya aikata ba kawai, har da inda al'amarin ya faru. An shigo har cikin babban birnin ƙasar Rasha Moscow, har cikin gidan Al-Assad, an yi ƙoƙarin kashe shi akan idanun Putin. A da dai ana sa ran cewa Al-Assad ya tsira a Rasha, a ce ba haka abin yake ba. Dangin Al-Assad na da gidaje akalla guda 20 a Moscow. Babban ɗansa na karatu a jami'ar Moscow. Kazalika an ba su damar yawon shaƙatawa zuwa birnin Crimea. A zahiri dai hakan ya isa ya bayyana wata irin dangantaka mai ƙarfi tsakanin Al-Assad da Putin. Amma kuma kwata-kwata Putin da Al-Assad ba sa kusa da juna. Al'amarin da ya baiwa mutane mamaki, domin an san Putin da yarda da na kusa da shi, amma bai kusanci Al-Assad ba. A sama hakan lokacin da aka ƙwace Damascus, Rasha ta ji haushi. Domin tun da ya sa ga Al-Assad ya yi sauyi, ya ƙara ƙarfin sojinsa, amma ya ƙi. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa har yanzu Putin bai gana da shi ba. Magana gaskiya ne, har yanzu ban haɗu da Al-Assad ba tun bayan zuwansa Moscow, amma ina shirin yin hakan. Tabbas zan tattauna da shi. Kuma har yanzu maganar da ake Putin bai gana da Assad ba, yanzu kuma ga labarin an yi ƙoƙarin kashe shi ya taso. Za mu jira mu ga yadda Rasha za ta yi martani ga wani al'amari. Lokacin ne kawai za mu iya sanin zahirin yadda al'amarin ya faru. Ba fata muke ba, amma da alama shekarar 2020 ce ke neman maimaita kanta. Asibitoci sun cika da dubunnan marasa lafiya ɗauke da cututtuka da ke riƙe numfashi. A yanzu haka ƙasar Sin, wato China kenan, na fuskantar sabuwar annoba. An samu ɓullo wata sabuwar cuta mai kama da COVID-19, wato corona kenan. A sama hakan China ta ƙi zuwa ta bayar da cikakken bayani dangane da sabuwar cutar. Ana kiranta da HMPV. Hukumar kula da yaduwar cututtuka na ƙasar Rasha ta ce sun dasa na'urori domin sanya ido kan yaduwar cutar. Haka kuma suka ce a shekaru 4 da suka gabata. Sun ce ba wata matsala ba ce, amma dai abin da duniya ke shaidawa a zahiri ya yi daban da labarin da suke bayarwa. Ku kalli wannan. An imanin cewa waɗannan faifan bidiyo duk a asibitocin ƙasar China aka naɗe su. Da ko ina ka shiga a shafukan sada zumunta sai ka ci da ɗaya daga cikin waɗannan faifan bidiyo. Ba ma fatan tarihi ya maimaita kansa. Da kuma iya abin da muka sani dangane da ita wannan sabuwar cuta.
Rahotanni sun ce sabuwar cutar ba sabuwa ba ce. Beijing ta jima tana fama da cutar HMPV, Human Metapneumovirus. Wannan cuta ta kasance a ƙasar China na tsawon shekaru 60, ta zama ruwan dare gama gari, sannan cikin sauƙi wani ke ɗaukar ta. Da haka ba kamar corona ba ce, domin ita wannan sun san da ita, amma hawala akwai dalilai da dama na damuwa. Dalilin farko, girman yaɗuwar cutar. Hakika akwai girma sosai. An ba da rahotannin kamuwar cutar a birane da dama a faɗin ƙasar Sin. A birnin Beijing, a birnin Tianjin, a birnin Hebei, a birnin Shanghai da Inner Mongolia. Waɗannan su ne yankunan da aka fi samun rahotannin kamuwa da cutar fiye da ko'ina. Kuma har yanzu Beijing ta ƙi fitowa ta ba da cikakken bayanai game da cutar kamar na gaya muku, don haka ba mu san iya gudun ruwanta ba. Dalili na biyu, yanayin waɗanda suka fi kamuwa. Cutar ta HMPV ta fi kama ƙananan yara da tsofaffi, su suka fi yawa a cikin waɗanda suka kamu da cutar. Sannan akwai batun magungunanta. Kamar cutar corona, HMPV ba ta da magani tukunna. Kuma alamunta ba su da wani bambanci da na corona. Da haka za mu iya kiranta da corona 2.0 ko kuma corona part 2. Alamunta sun hada da zazzaɓi mai zafi, tari, rashin isasshen numfashi. Idan kuma ta yi kamari, yakan kai ga mutum ya kamu da cutar pneumonia ko kuma wata cuta da ake kira da bronchitis. Da haka akwai buƙatar su sanya ido sosai fiye da yadda suke tsammani. Asibitoci sun cika babu maganinta, kayan aiki sun yi karanci. Kullum ana samun ƙaruwar waɗanda suke kamuwa da cutar, kun ga ko babu bambanci da shekarar 2020. Amma ita HMPV ba kamar corona ba ce, sai dai idan ta yi kamari ne takan iya kisa. Amma har yanzu China ta ki fitowa ta ce uffan game da cutar, kuma al'amari ne da ya shafi duniya. Hatta hukumar lafiya ta duniya WHO ta yi magana. A 'yan kwanaki 5 da suka gabata, hukumar ta tuntuɓi China, ta buƙaci China ta zo ta yi bayani game da annobar cutar corona, amma ta ƙi. Ku saurari martanin da suka bayar.
新冠病毒溯源。
Akan batun annobar cutar corona COVID-19, China ta matuƙar taimaka a fannin binciken kimiyya a matsayin ba da gudunmawa ga binciken kimiyya na duniya. Duk a lokaci guda muna adawa da kowane irin siga na munafuncin siyasa. Yadda China ke yi abubuwan ta a bubuɗe sun wuce tunani. Beijing ta ce abubuwan da suke a bubuɗe ya wuce tunanin mai tunani, amma shin hukumar WHO, wato hukumar lafiya ta duniya, ta amince da hakan? A shekarar 2023 dai an yi wani jami'in hukumar tambaya game da hakan, cewa yayi abubuwan da China ke yi a ɓoye abu ne da ba za su lamunta ba. Kuma anan kamar su ma sun yi munafunci ne, kuma za a iya yarda da maganin China na cewa siyasa ta shiga al'amarin. Kuma a lokacin tashin gane cutar corona, hukumar ta lafiya WHO ta jinjina China game da ta ɗauki mataki kan cutar, yanzu kuma ta ce wai ba sa abubuwa a buɗe. Amma dai batun HMPV haƙiƙa babban al'amari ne da ya kamata duniya ta damu da shi. Ya kamata a yi mai yiwuwa, domin a wannan mataki duniya ba za ta iya jure fuskantar corona part 2 ba.
To masu kalma, duka duka ne ana kawo ƙarshen labarin namu ne. Mai za ku iya cewa dangane labaran mu? Da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta ku mana follow, ku like, ku share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyar mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa za ku iya samun kayayyaki masu rahusa da inganci a wajen masu sayarwa a shafin Vendorstack? Musu Nivea ga masu buƙatar mayaman shafawa, da Danami ga masu buƙatar kayayyakin sawa masu inganci da quality ga kuma rahusa. Da irin su Bufo Technology ga masu buƙatar wayoyi da na'urorin haɗi, da kuma Zion Lunch Boxes idan kuna son siya wa 'ya'yanku kulolin zuwa makaranta. Kuma ina da tabbacin cewa ba za ku taɓa samun kayayyaki masu irin wannan rahusa ba a wasu wuraren kamar yadda za ku samu akan shafin Vendorstack. Insha Allah yanzu zan nuna muku yadda za ku shiga Vendorstack ku sai irin waɗannan kayayyaki cikin sauƙi. Ku shigo cikin account ɗinku na Vendorstack, ku taɓa nan sama inda aka rubuta Explore, zai kai ku nan shafin, sai ku taɓa Marketplace. A Marketplace sai ku rubuta abin da kuke son siya. In jaka kuke so ku rubuta, in wayoyi ne ku rubuta, za ku gani duk za su nuna muku. In kuma akwai wani customer ku na daban, za ku zo ku taɓa vendors, sai ku rubuta sunan wannan customer naku da kuke son siya kaya a gurinsa. Kuna rubuta sunan nasa, zai kawo muku shafin sa da yake sai da kayayyaki. Misali kamar wannan Danami, yana sai da kayayyakin sawa irin su riguna, wanduna da dai sauransu. Bara in sai riga ɗaya a misali. Bara na zaɓi wannan hoodie ɗin mai ruwan anta, ga farashin ta nan 9,999. Sai ka zaɓi ɗan shekara nawa kake son siyawa. Wannan ta yara ce, daga shekara 1 zuwa 2 ko shekara 9 zuwa 10. Kana taɓawa zai kai ka inda zaka sa adadi. In ɗaya kake so sai ka bar shi a in biyu ne ka taɓa plus, in ma uku ne. Nan kuma ka sa adireshin ka, garin ku, layin ku da komai da komai, ka tabbatar cewa ka sa daidai saboda nan za a turo kayan idan ka siya. Ka gama sha adireshin naka, kana da zaɓi biyu na biyan kuɗi: ko kuɗin da ke cikin wallet ɗinka na Vendorstack, ko kuma ka zaɓi.
Zaɓi Paystack domin biya da kati ko bank transfer. Gashi nan option kana gani, international card ko kuma Nigerian card. Kana zaɓa ka danna proceed, zai nuna maka adadin da zaka biya, ₦20,000 da kuke gani, har da charges da sauransu. In ba ku iya sa kuɗi cikin wallet ɗin ku, bara nuna muku yadda za ku sa kuɗi a wallet ɗin, saboda amfani da kuɗin wallet ɗin ya fi sauƙi. Ku dawo kan profile ɗinku, sai ku nemi inda aka sa balance. Kun ga balance ya ₦500,000, amma idan ina son sa kuɗi sai sa fund coins balance. Kuna taɓa zai kai ku nan inda za ku rubuta adadin da kuke sa, karanci ₦500 ne. Bari an sa ₦20,000 a misali, sai in taɓa proceed. Zai kawo ku nan gurin inda za ku zaɓi yadda kuke son biyan kuɗin. Inda banki ne, gashi nan pay with bank. In kati ne, pay with card. In pay with USSD ne, duk gashi nan. Da kun taɓa zai kai ku ku biya kuɗi. Kuna biya zai shiga cikin wallet ɗinku. Kuna yin hakan sai ku je ku sai duk abin da kuke so. Ba za a saka ma mai kayan kuɗin ba har sai ya kawo muku shi gida, sun tabbatar da cewa an kawo maka kayan ka gida. Kamar yadda na faɗa, zan ƙara maimaita, ba za ku taɓa samun kayayyaki masu rahusa a wasu wuraren ba kamar yadda za ku samu a Vendor Stack. Kar ku manta ku yi follow ɗina a can @BashTVHausa.